Wata sabuwa yanzu-yanzu wani ɗan ƙasar Nijar ya fito ya tona asirin masu goyon bayan hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum, inda ya ce duk irin waɗannan abubuwan da suke fitowa suna yi, suna sukan shugaban ƙasa Janaral Tchiani, ya ce lalle ba don Allah suke yi ba, mafi yawancinsu lalle an ɗauki kuɗi ne an ba su, inda kuma ya ce shi dai irin wannan gwagwarmaya lalle ba zai iya ta ba, domin lalle shi an kira shi ya shiga cikin wannan harka ta zagin shugabanni, inda ya ce kwata-kwata ba zai taɓa iya ta ba. Ko da wane lokaci lalle abin da yake faruwa kenan, za ka ga duk wanda ya hau kan mulki, ko na farar hula ko kuma mulkin soja, dole sai ka ga wanda za su fito suna ƙalubalantarsa, musamman kamar yanzu shugaban ƙasar Nijar, kowa ya san cewar lalle akwai Mai Dalili da kuma ire-irensa wanda ko da wane lokaci suke fitowa suna sukar wannan gwamnati, wanda da dama wasu suke ganin lalle irin waɗannan mutane mafi yawancinsu ana ganin ƙasar Faransa ne ta ɗauki kuɗaɗe ta ba su domin lalle su dinga fitowa suna ɓatanci ga shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani, wanda kuma kowa ya san cewar tunda shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani ya karɓi wannan mulki, a ƙarshe lalle ya kori ƙasar Faransa daga wannan ƙasa ta Nijar. Amma sai dai daga baya lalle shi shugaban ƙasar Faransa ya fito ya nuna cewa lalle yana tausaya ma shugaban ƙasar Nijar. Duk da irin wannan kalamai da ya faɗa a wannan lokaci, ana ganin kawai ya faɗe su ne bisa raɗin son zuciyarsa, amma ba don Allah ne ya faɗe su ba. Tunda kuna gani, tunda shugaban ƙasar Nijar Janaral Tchiani ya karɓi mulki, hatta yaren Faransa yanzu ya soke shi a ƙasa, inda ya ce lalle harshen Hausa da shi za a dawo a dinga magana da shi ko da a wani lokaci. Wanda kuma kuna ganin lokaci da ake mulki na farar hula, lalle ana magana ne da yaren Faransa, wanda kuma yanzu gwamnati ta riga ta soke shi. Sai dai duk da wannan sokewa da aka yi masa, a ƙarshe duk lokacin da koma mulkin demokaradiyya za a iya ci gaba da shi, domin ita dama ko da wani lokaci kowace gwamnati za ka ga da irin abubuwan da take zuwa. Wasu abubuwan in ta zo da shi lalle ka ga ya zama ma mutane alkhairi, wasu kuma a ƙarshe sai ka ga lalle abin ya zama musu sharri. To dama haka yake faruwa, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce duk adalcin mai mulki idan ya hau wannan kan mulki kowa lalle ya ji daɗin mulkinsa. Dole sai an samu waɗanda za su ji daɗin wannan mulki, sai kuma an samu wanda kwata-kwata su kuma ba za su ji daɗin wannan mulki ba. Haka yake faruwa. Sai dai duk mai mulkin da ya hau, in dai aka yi haƙuri, lalle lokaci ne zai zo ya wuce. Yanzu kuna gani shi Mai Dalili da ire-irensa wanda suka kafa ƙungiya, wanda kun san cewar ba su da wani aiki kullum shine sai fitowa suna zagin wannan shugaban ƙasa Janaral Tchiani. Za ka ga duk inda ya wani abu na alkhairi, Mai Dalili da ire-irensa ba za su taɓa fitowa su faɗa ba, sai dai su faɗi inda ya kuskure saboda tsabar son zuciya, saboda lalle ba sa son wannan mulki na soja. Kuma kuna gani hatta Ɗan Barki Komanda, wanda yake shi ma kwata-kwata ba ɗan ƙasar Nijar ne ba, wanda yake ɗan Najeriya ne, wanda shi dama lalle ya saba fitowa yana sukan 'yan siyasa. Kuna ganin hatta shugaban ƙasar Nijar Ɗan Barki Komanda shi ma yana fitowa ya soke shi, inda za ka ga shi ma duk wani abun alkhairi da ya yi ba zai taɓa fitowa ya ce shugaban ƙasar Nijar ya yi ba, sai dai ya fito ya faɗi sharrinsa. Wanda kuna ganin shi kan shi Ɗan Barki Komanda irin waɗannan abubuwan da yake fitowa ko da lokaci yana yi ma shugabanni musamman na ƙasar nan tamu Najeriya, kuna gani irin sa ne a ƙarshe ya ja masa wulakanci, inda lalle wasu jami'an tsaro a kwanakin baya ake zargin sun kama shi a Abuja, inda suka mai dukan tsiya, wanda kuma a lokacin nan sun ce dalilin da yasa suka zane Ɗan Barki Komanda shine saboda fitowa yake a lokacin nan yana zagin gwamnan Kaduna Uba Sani. Wanda kuma Ɗan Barki Komanda lalle mu kanmu tun muna yara muka san sa, lalle tsohon ɗan siyasa ne, wanda kuma tun zamanin Aminu Kano yake sama da shekaru 40 yana harkar siyasa, wanda kuma tun a wancan lokaci lalle Ɗan Barki Komanda yake fitowa yake gwagwarmaya kuma akan zagin shugabanni. An sha kama shi ana kulle shi ba su ɗaya ba ba su biyu ba, tun ana kulle shi a shekara 2 shekara 3 a samu a fito da shi, wanda kuma a halin yanzu ya riga ya ƙarfin da za ka ga ko shugaban ƙasa ya zaga ko da an kama shi sai dai sati 1 ko sati 2 a ƙarshe za ka ga daga cikin 'yan siyasan an samu wasu sun tsaya mashi lalle sun sake shi, inda wasu ma da dama su suna ganin kawai Ɗan Barki Komanda irin abubuwan da yake lalle abubuwa ne na marasa hankali. Shi sa kake gani da dama ma idan ya fito ya soki mulkin su, za ka ga kwata-kwata ba su damuwa da shi, balantana ma su Kama shi. A ƙarshe ma wasu za ka ga sun kira shi sun ɗan bashi kuɗi ne na kashewa, saboda mafi yawanci suna ɗaukan cewar lalle talauci ne yake damunsa yake irin wa'innan abubuwa. To shi sa za ka ga ba kowa ne lalle yake biye masa ba. Kuma za ka ga shi Ɗan Bilki Kwamanda, ko da wani lokaci za ka ga idan ana sukar gwamnati za ka ga ana sayawa, ba a kiran suna. Haka shi ma za ka ga Mai Dalili, idan ana sukan gwamnati kowa san cewar ba a kiran suna. Amma wa'annan mutane guda biyu za ka ga su idan suna sukar gwamnati kuru-kuru za su fito su ce lallai wane shi ne ya kaza, wanda kuma lallai irin wannan ba ƙaramin laifi ba ne, wanda ko da wani lokaci in an kama ka kai ku kotu aka ce lallai ka kawo hujjoji ko dalilu na yin wannan, za ka ga kwata-kwata baka da shi. Duk da dai shi Ɗan Bilki Kwamanda lallai ba matsoraci ne irin Mai Dalili ba, duk irin gwagwarmayar da yake lallai yana nan ƙasar tamu Najeriya. Kuma wani lokaci sai ka ga ko gwamnan jihar da yake ciki in ya ga bai daidai ba, to lallai zai fito ya faɗa mai gaskiya, kuma ba gudu ba ja da baya, haka yake gwagwarmayar sa. To amma shi Mai Dalili da yake abubuwan da yake faɗa bai da cewar gaskiya ne ba. Kuna gani tunda aka yi juyin mulki ya tsallake ya bar ƙasar Nijar, wanda kuma da ire-irensa wanda ba su son mulkin soja suka tafi ƙasashen waje inda suka kafa ƙungiya, wanda kullum za ka ga suna fitowa suna aibata gwamnatin Nijar. To haka kuma shi kuma Ɗan Bilki Kwamanda yake shi ma a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda ko da wani lokaci za ka ga ya fito yana sukan ɗan siyasa, wanda kuma a ƙarshe da an kira shi aka bashi miliyan 1 ko miliyan 2, sai kuma sai ka ji ya dawo yana yaban wannan ɗan siyasa. Abin da yake yi kenan ko da lokaci mafi yawanci. Duk wannan shi ma sukan da yake ba wai yana yi dan Allah ne ba, a'a, yana yi ne kawai dan abin da zai samu. Kuma mafi yawanci za ka ga lalle haka mutanen mu suke, domin yanzu ko wannan matsalolin da muke fama da shi musamman a arewacin Najeriya na rashin tsaro, yau a kama wannan a kashe, gobe a kama wancan a kashe, za ka ga lalle kwata-kwata wanda suke ci a cikin wannan gwamnati wannan abun kwata-kwata baya damun su, saboda ko da wani lokaci su abin da sa samu lalle shi suke dubawa. Yanzu ka duba ka gani lokacin da aka samu saɓani da Rabiu Musa Kwankwaso da kuma yaransa Abba Gida Gida, kana gani a wannan lokaci wasu da dama wanda suka bi ɓangaren Abba Gida Gida suka fito suna zagin Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma su ma 'yan Kwankwasiya suke zagin Abba Gida Gida, wanda dai kowa dai dama ya san yaro da uban gida ne, wanda kuma wasu ma har yanzu bai sai da duk wannan saɓanin da ake cewa tsakanin waɗannan 'yan siyasa cewa lalle saɓani ne mai ɗorewa, ana ganin kawai kamar haka siyasa ne, har yanzu lalle suna tare. Duk da dai kuna gani daga baya bayan nan wannan yake mataimakin gwamna a lokacin na Abba Gida Gida ya je mukaminsa saboda Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma a halin yanzu kuna gani lalle shine ake so a tsayar a wannan siyasa na shekara ta 2000 mai zuwa, ta 2007 mai zuwa, lalle ya fito a matsayin ɗan takarar gwamna, wanda kuma a ƙarshe za su ja da Abba Gida Gida. To amma jama'a da dama suna gani da matuƙar wahala ya ci zaɓe, tunda kun ga irin abin da ke faruwa. Ko da wani lokaci za ka ga mutum in na farko an zaɓe shi lalle jama'a suna son sa, to amma kuma daga baya zai zo abin da jama'a za su ƙi shi, wanda kuma a ƙarshe na biyu ba za su zaɓe shi ba. To amma duk da haka kun san yadda masu mulki suke yanzu, sai ga mutum ya amfani da ƙarfin mulki, ko ana son sa ko ba a son sa, a ƙarshe ana ji ana gani dole sai ya zarce. Abin da ke faruwa kenan ko da wani lokaci, tunda kowa ya ga dai irin abin da ya faru da Abdullahi Umar Ganduje lokacin da ya yi ma Rabiu Musa Kwankwaso butulci. A wannan lokaci lalle jama'a suna son sa, amma tun da yake mai gidansa, su ma jama'a daga wannan lokaci lalle suka fito inda suka nuna cewar kwata-kwata yanzu ba sa goyon bayan sa. To ganin haka kuma a wannan lokaci, lokacin da zaɓe ya zo, lalle su ma suka ki fitowa su zaɓar sa, inda kuma suka zaɓi Abba Gida Gida a wannan lokaci. To amma kuma duk da haka ya amfani da ƙarfin mulki, wanda kuma a lalle sai da ya zarce inda ya shekaru 8. Kuma duk da haka da ya shekaru 8 lalle ya so ya dora Yusuf Nasiru Gawuna ne ya gaje shi. To amma kuma Allah bai bashi sa'a ba, wanda kuna gani an je kotu har sau biyu lalle ana kada Abba Gida Gida, amma kuma da aka je kotun koli sai ta tabbatar da cewa lalle Abba Gida Gida shine ya ci zaɓe, wanda kuma suna ji suna gani wannan yan jam'iyyar APC sai suka yi haƙuri. To amma kuma a ƙarshe sai ga shi kanshi Abba Gida Gida din da aka zaɓe shi a waccan jam'iyyar, sai kuma a ƙarshe gashi ya dawo jam'iyyar APC mai mulki, wanda kuma a ƙarshe ya burice ma Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma kuna ganin dalilin haka yanzu da dama lalle Kanawa ba sa son sa a jihar Kano. To amma duk da wannan ƙiyayyar da ake masa, tunda dai yanzu shine gwamna, sai abin da ya ga dama ya faɗa dole shi za a yi. To a ƙarshe kuma za a ga shekara ta 2007 mai zuwa a ƙarshe shine zai ci wannan zaɓe, ko Kanawa suna so ko ma ko da ba sa so, tunda yanzu da dama za a ga mutanen mu na arewacin Najeriya an san wasu su ba sa san shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To amma duk da irin wannan ƙiyayya da suke nuna masa, kowa san cewar lalle aikin banza ne, tunda dai yanzu shine shugaban ƙasa, kuma duk da ana ganin cewa lalle bai samar da tsaro a arewacin Najeriya ba. To amma kuma a ƙarshe za ga shekara ta 2007 sai ga hukumar zaɓe ta tabbatar da cewa lalle shine ya ci zaɓe, wanda kuma a wannan lokaci ko talakawa suna son shi kuma ko ba sa son sa, lalle a ƙarshe sai yayi wannan shekaru 8. Sai dai daga baya in kaga ya gama shekaru 8 ɗinsa, kaga wannan dole ya sauka. In ya so wanda yake so ya gaje shi, in ya samu nasara an zaɓe shi kenan, in ma ba zaɓe shi ba shikenan, shi dai shekaru 8 ɗinsa ya riga ya gama.
Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka. To, muna ma kowa fata alkhairi. Jama'a, yau zan yi magana kan wannan bawan Allah, tsohon zababben hamɓararren shugaban ƙasarmu, cewa da Bazoum Muhammad. Wallahi wannan bawan Allah, duk wannan mutanen da kuke ganin sun hito suna ta wata gwagwarmaya, da wanda ke cikin ƙasarmu ta Nijar, da wanda ke sauran ƙasashe na ƙetare, da adda ke ƙasashen Turawa, wallahi tallahi duk ba masoyan wannan bawan Allah bane. Magana ce suke ta wata baki, amma ƙarya suke, ba sa son shi, ba sa ƙamnar shi, kuma ba sa ƙamnar su ga mutumin ga ya hito cikin iyalin shi yana rayuwa kamar kowa. Wallahi ba sa so. Ƙarya suke, ba masoyan shi bane. Da an da ke turan, da an da ake finansan, su ma suna finansan wasu matasan, suna ƙoƙarin haɗa wasu group group, suna sukan lamirin gwamnatin ƙasanmu, da wanda ke maganganu na banza da wuyi, da wanda ke ƙoƙarin su ga ƙasanmu ta tarwatse, da wanda dukkan su gaba ɗaya da suke magana da cewa suna gwagwarmaya ne don wannan bawan Allah, na rantse da girman Allah duk ƙarya suke. Duk karan farautar Turawa ne, suna da uwayen gida can an da ake ba kwangila, su kuma nan suna neman na ƙasa gare su, su ma na ƙasan suna neman na ƙasa gare su suna ba. Dukansu kwangila ce in gaya ma. Amma kawai suna hokewa da wannan bawan Allah ne, suna nuna gwagwarmaya ce suke yi dan shi, amma wallahi ƙarya suke. To ni ban san ma wace irin gwagwarmaya ce ba za kai da ka ce kana yi dan mutumin, kuma mutumin da ka tabbatar da ana tsare da shi. Mutumin da ka tabbatar da cewa in har kana son shi, mutumin da ka san yana can dan na ƙalƙashin dal, an danne an tsare. Yaushe za ka hito kana ɓace-ɓace, kana zage-zage, kuma kai ka tabbatar da cewa kana ƙara shawa mai fanti ne na baƙin jini, kana ƙara ja mai raɓo ne ga mutanen da suke riƙe da shi, kuma kai ka hito ka ce wai soyayya ce, wai son shi ne kake. Alhaji, uban wa ya taɓa wagga soyayya? Yau in haka ake soyayya? A'a, ƙarya kuke. Mutumin da kuke so kuka tabbatar da yana tsare, abubuwa za ku hitowa kuna yi wanda za su kawo sauƙi, wanda za su kawo tausayawa ga wanda ke tsare da shi, har su tausaya su sakai. Ba wai ku hito kuna ta gwagwarmaya kuna nuna ba kwa son su, ba kwa son ƙasar, ba kwa ƙamna kai. Kai, ni ban taɓa ganin wai irin ga gwagwarmaya ta iskanci ba irin ga taku. Yau in wata gare ku in da wanga iskancin da ku je ku laɓe can kuna ba wasu kuɗi, kuna tsara matasa, kuna son ku kawo cikas da ɓaraka cikin ƙasarmu. Yo ku yo gangami da an da ke turan, da wanda ke sauran ƙasashen, da an da ke cikin Nijar, in ku zo ku haɗu in kun isa kun tunkari, ai kun san inda yake. Ku je ku hidda shi in soyayya ce kuke. In har ya tabbata son shi ne kuke, ku zo ku gangamu ku je ku hidda shi can. Amma saboda kawai ƙarya ce, Alhaji, kuna dai hokewa da wanga bawan Allah ne, kuna son ku cimma maradanku, kun biye ma Turawa wanda ba sa son mu, ba sa son ƙasar mu. Jama'a, abin da yasa na zo da wagga magana, kwana biyu akwai wasu da suka yi ta biya ta ta DM, suke ta mana magana cewa za a buɗe live jiya, ana za su gayyata ta zo live kin, magana ce ta gwagwarmaya, magana ce ta ci gaban ƙasa, magana ce ta micece. Ni a zahiri bana live, duk kowa ya sani ni ba ka gani na cikin live. Yanzu dai da suka takura mana haka, na ce to wace yar ce suka gaya mana jiya, sai na yar kin da ta yi, sai na shiga live kin nan. Aka ɗauko ni muka aka ware maganganu. Ni dai da na yi sallama na yi presentan kaina na ƙyale su. Ana ta maganganu, kowa na ta gayan albarkacin bakin shi, suna ta maganganu. Alhaji, ni dai ban ce ƙala ba. Maganganun sai na ji gaba ɗaya ba wata magana wadda take da sansu ko take da ma'ana. Maganganun da ka ji su maganganu ne wanda kawai abu ne ake na adawa da ƙasarmu, abu ne na ake wanda ba a son gwamnatin ƙasarmu, abu ne wanda ake neman ya ne za a yi a tarwatsa ƙasarmu, a yi amfani da matasa da sauransu. Yanzu zuwa can sai aka ce kai Sardauna kana saurare ka ƙi magana. Sai na ce jira nake ha a bani magana, dan ni magana tau tana da tsawo. Aka ce an bani magana, na ce to madalla. Na ce yauwa, wanga live dai da kuka gayyato ni, kun ga dai gayyato ni kuka yi na shigo live in ga. Aka ce eh. Na ce to kuma kun ce mini za a gwagwarmaya ce za a yi ta Neman mu ƙasar mu inci. Aka ce eh. Na ce to madalla. Na ce to amma kuma na ji maganganun sun saba. Kawai abin da na gane, ku wagga gwamnatin ce kuke adawa da ita, ba kwa son ta, ba kwa son tsarin wagga gwamnatin, kuma ku kuna ƙiyayya da ƙasar mu. A'a, ba haka. Na ce a'a, tunda har kuka gayyato na shigo, ku tsaya mu yi magana ta gaskiya da gaskiya, mu buɗe ta keke da keke. Na ce masu amma mu aje maganar Bazoum gehe, wagga ba maganar Bazoum ba ce, kwangila ce. Na tabbatar da wanga lafiyan akwai wanda suka sa ku suna nan ciki, sai dai ba sa magana. To su saurare ni da ku da su duka, ku ji abin da za ni gai. Na zo da buƙatu, an cika mana buƙatu na, to na yarda mu tahi tahi a tahi. Aka ce menene? Na ce yawwa. Na ce tahiya dai ce ta gwagwarmaya. Mu nuna adawa da gwamnatocinmu, mu nuna adawa da ƙasarmu, mu kawo ɓaraka yadda ƙasarmu za ta tarwacewa. A'a, ba haka. Na ce to menene? Allah ya ba mu shugabanni suna mulki bakin gwalgwado, daidai yadda Allah ya yassare musu, suna yin abin da ya kamata, suna ƙoƙarin ya ne za su yi ƙasarmu ta ci gaba, ya ne za a yi su taimaka ma talakawa, ya ne za a yi su bunƙasar da ƙasarmu ta fanni ko na wani ko na fanni. To yanzu za mu hitowa mu yi gwagwarmaya da su. Kenan kun ga ƙasar ce ba masu, ƙasar ce ba masu. Na ce to abin da za mu yi don kawo cikas ga ƙasarmu, na ce kenan shi ne kuke son mu yi. Na ce to abin da za a yi shi ne, ni ina da magana. Na ce kun ga ina da iyali kuma ina da aikin yi. Na ce sannan yanzu waga gwagwarmaya idan muka wara ta, na ce na tabbatar da wata ran sai hukuma ta neme ni, kuma dole sai na gudu, na zama ɗan gudun hijira, sai na bar ƙasai. Na ce to abin da nake so da ku yanzu, a ware sa mana miliyan 50. Idan aka sa mana miliyan 50 na dahi, kun ga ko da na gudu na bar ƙasar da iyali na ina da abin da za ni bar musu. Can inda za ni na nemi sana'a ko wani aikin yi da sauran kuɗin da na gudu da su. Amma haka kawai ba azawa a gayyato ni a sa ni cikin hanyar shari, kuma ba tare da an bani wani abu mai tsoka ba. A'a, ya za a baka miliyan 50? Mu da mu ma nan gwagwarmaya ce muke, ba wanda ya ba mu kuɗi. Na ce ƙarya kuke. In ku ba a baku ba, su masu sauraron namu na tabbatar da suna jin mu. Koko na tabbatar da sai an tura musu wanga lafiyan. Ai su inda suka anso kwangila wajen turawa, kuɗi aka danna musu. Yaushe za a danna musu kuɗi su dahe mu su bar mu babu kuɗi? Kawai mu hito mu yi gwagwarmaya iska, a kama mu ko wani mu gudu mu bar ƙasar, shi kenan, ba tare da wani abu mai tsoka ba ko ba tare da abin da ka bar ma iyalinka ba. Aiki na waza na duk da aka ce arwa, aiki na za na bari. In bar iyali na, in bar kowa, in gudu. Yo in na ta inda za ni, uban wa za ya riƙe ni? A'a, yanzu dai shi wanga abu na ga wanda ake yi dan shi, abin da ya sa muka gayyato ka don mun ga yanzu kai ma kana da mabiya, kuma ka taɓa kana bidiyo ka nuna kana kishin Bazoum kin lokacin da ka ko shi ka ware jiwa ma ƙuri'a ko wani waye kaza kaza. Na ciyo duk kishin da nake mai, duk san da nake mai, ai ni ina son shi ne dan ina ganin cewa shi ne barkokin da nake gani ƙasata shine zai iya zawa a yanda ni na fahimce shi, zai iya in ya ci mulki shine zai iya magance mana matsalolin ƙasata. Na ce ga Bazoum aka ware juyin mulki, an yi juyin mulki na zaɓaɓɓun shugaban ƙasa, an wara tun daga Mamman Usman. Ni dai a sani na, na ce lokacin Mamman Usman duk wanda ke cikin wanga labi'in gidansu in akwai ɗaki uku, na tabbatar da ɗaki biyu akwai hoton Mamman Usman manne. Aka zaɓe aka mai kudeta, ba inda ka ji wani ɗan ƙasa ya hito ya nuna adawa da kudeta ko ya koma gehe yana neman sai ya bazar da ƙasa ko sai ya kawo ma ƙasar cikas. Aka zo Baba Tanja. Baba Tanja na tabbatar da an da ke cikin wanga laifin in akwai mutum 10 gidansu, mutum takwas suna son Baba Tanja. Kai hatta da akuyoyin da ke cikin gidajen mutane suna son Baba Tanja. Aka zo aka mai kudeta, ba inda ka je 'yan ƙasa suka yi wani kawo tashin hankali ko suka yi wani abu. Sai ku Bazoum shi ne mutum shi kaɗai ne aka ware mu kudeta, kuma shugabannin ga suna yi bakin yin su muna gani. A'a, na ce ƙarya kuke, ba kuna yi dan Bazoum ba ne, kuna yi dai ne dan wani maradai na Turawa. Sai wani ya ce a'a, kawai sun gano ni wanga ko kuɗi aka ɗauka aka bani ba za ni iya bin maradansu ba, kawai ni waye. Na ce a kun gane ni kenan. Na ce to ba wanda ya isa ya bani abin da za a tarwatsa ƙasata da shi. Na ce shugabanninmu ina son su, ina ƙamnar su, kuma wallahi tallahi ku ba kwa son Bazoum, ba ƙamnar shi bace kuke, kawai kuna hokewa da shi ne kuna neman biyan buƙatar ku, amma wallahi ba Bazoum kuke mawa ga gwagwarmayar ba.
Kawai akwai an da kawai ku kuna hawakewa da shi ne, amma uwayen gidan naku ma karnan Turawa ne. Wallahi kun ji yadda muka yi da su.
Jama'a, kun ji wannan wanda bai goyon Bazoum, kun ji irin abubuwan da ya faɗa, kuma maganganunsa ga alamu lalle suna kama da gaskiya. Shi ma inda ya ce yanzu in dai ana son ya shiga wannan harkar gwagwarmaya ne, to lalle a tanadar mai kuɗi da suka kai miliyan 50, inda ya ce in Allah ya so yarda zai iya shiga wannan harkar gwagwarmaya a tafi da shi. Amma ya ce haka kawai ana zaman lafiya shi yanzu ba zai taɓa yadda ya jefa kanshi cikin fitina ba. Amma ce idan an ɗauki kamar kuɗin da suka kai miliyan 50 an bashi, to kaga zai bar ma iyalansa kuɗin abinci, ko da ta kama shi ma ya gudun hijira kamar yadda su Mai Dalili suke yi, to kaga shikenan ya tabbatar bai da matsala. Kuma wannan maganganun da ya faɗa gaskiya ne, domin da dama yanzu 'yan gwagwarmayar nan sukan jefa rayuwarsu cikin hatsari, wanda kuna gani wasu sanadiyar haka in an kama su suna iya rasa rayukansu. Domin yanzu kamar Mai Dalili da ire-irensa wanda suka kafa ƙungiya a ƙasashen waje, ni na tabbatar yanzu inda a ce za a kama su a ƙasar Nijar, to irin tsarewar da aka yi ma Bazoum na har abada, to lallai su ma irin wannan tsarewar za a yi musu, kuma ba a tabbatar da radda za a sake su ba, tunda ko da wani lokaci suna cikin masu fitowa su soki gwamnati. Wanda kuma ni na tabbatar yanzu Mai Dalili da yana da yadda zai yi ya sami bindiga ya yaƙi General Tchiani a yadda yake nunawa, to lalle zai iya fitowa ya yaƙe shi domin ya tabbatar cewa ya kuɓutar da Bazoum. Wanda kuma kuna gani tunda aka yi juyin mulkin nan, shugabannin ƙasashe da dama sun fito sun gargaɗi shugaban ƙasar Nijar akan cewar lalle ya saki hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum, amma kuma ya biris da wannan magana inda ya ce lalle ba zai sake shi ba. Wanda kuma a wasu ƙasashen kana gani in an yi mulkin soja, to lalle za ka ga wannan mulkin kusan da'iman ne har sai mutum ya mutu akan mulki. Wani ma za ka ga in ya mutu akan mulkin nan 'ya'yansa ne za su gaje shi. Wani kuma a'a, idan ya karɓi wannan kujera ta mulki, to za ka ga a matsayin shi na soja zai wasu 'yan shekaru ne, daga baya sai sauka daga wannan mulki, lalle a kuma mulkin demokradiyya. Tunda kun ga shi kanshi Ibrahim Traore kwanan nan ya fito ya magana inda ya ce yana sa ran shekara ta 2030 in Allah ya kai mu lafiya zai iya sauka daga wannan mulki a mai da shi mulki na farar hula. Amma shi har yanzu General Tchiani bai ware wani cikakken lokaci ba. Sannan kuma sauran inda aka yi juyin mulki su ma har yanzu ba su ware wani cikakken lokaci ba wanda suke tunani lalle za a yi zaɓe a dawo mulki na farar hula kamar yadda aka saba. Tunda kusan yadda mulkin nan dama yake da daɗi, su kansu wanda suke yin mulki na farar hula kana ganin idan sun zo sun yi mulkin nan sun sauka, to za ka ga ba sa gurin wani ya hau. Kuma in ma za su bari wani ya hau, za ka ga sai dai su naɗa wani da kansu, wanda kuma duk wani al'amari da ya dinga gudanarwa a cikin wannan mulki ya zama to su za su dinga ba shi umarni. Abubuwan da suke faruwa kenan. To barantana kuma soja wanda yake ganin shi yanzu ya kwaci mulkin nan da kansa, in ya ga dama in yana buƙatar yanzu shekara 1000 ne akan mulki, babu wanda zai iya hana shi, zai iya yi, sai dai in Allah ya ga dama ya kashe shi kafin wannan lokaci. To kaga kuwa ba kowa ne yanzu zai samu dama irin wannan ba ya karɓi mulki da ƙarfin tsiya, sannan kuma ya yarda a zo a yi mulki irin na farar hula. Sai dai su 'yan adawa su fito su dinga suka, domin dama ko da mulki na farar hula ake, ana samun irin wannan 'yan adawa irin su Mai Dalili, wanda za ka ga duk abin da gwamnati za ta yi ba za su taɓa fitowa su faɗi alkhairin gwamnati ba, sai dai su dinga fitowa suna faɗa sharrinta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai.